Dr. Goodluck Ebele Jonathan shine shugaban farar hula na farko a tarihin Najeriya da ya faɗi zaɓe yana kan kujerar mulki. Ya zama gwamnan jihar Bayelsa bayan tsige gwamna Alamieyeseigha, sannan ya zama shugaban ƙasa sanadiyar rasuwar shugaba 'Yar'adua kan mulki. Ya mulki Najeriya tsawon shekaru 5, inda ya sha fama da adawa da tsangwama. Kuma a zamaninsa ƙungiyar Boko Haram ta yi ƙarfi har ta ƙwace mulki da wasu sassa na Najeriya. Ya yi nasara a zaɓen 2011, amma ya faɗi a zaɓen 2015. Sai dai kuma ya kafa tarihi a wannan faɗuwar, kasancewar tun kafin a sanar da sakamako ya sallama ya taya wanda ya ci zaɓe murna. Wannan abin ya kankaro kimarsa wurin 'yan Najeriya kuma ya sa ƙasashen waje sun rungume shi hannu biyu. An haifi Goodluck Ebele Jonathan ranar 20 ga Nuwamban 1957 a garin Otuoke da ke jihar Bayelsa a yanzu. Mahaifinsa Lawrence Ebele Jonathan masassaƙin kwale-kwale ne, mahaifiyarsa kuma Eunice Ayi Ebele Jonathan manomiya ce. Jonathan Kirista ne ɗan ƙabilar Ijo. Ya fara karatun boko a St. Stephen's Primary School, Otuoke, sannan ya kammala a St. Michael's Primary School da ke Oloibiri. Daga nan ya tafi makarantar sakandaren Meta Day High School da ke Imiringi a Obia. Ya kammala digirinsa na farko a fannin nazarin halittu a Jami'ar Fatakwal a shekarar 1981. Sai ya kama aikin koyarwa a kwalejin ilimi ta jihar Rivers da ke Rumuolumeni, wacce a yanzu likafarta ta ɗaga zuwa Jami'ar Ignatius Ajuru. Yana koyarwar ne ya koma Jami'ar Fatakwal, inda ya sami digiri na biyu a fannin nazarin kifaye a shekarar 1985. A shekarar 1993 ya bar koyarwa, inda ya samu aiki da hukumar bunƙasa tattalin arzikin yankunan da ke samar da man fetur, wato OMPADEC, a matsayin mataimakin darakta. Yana wannan aikin ne ya sake koma Jami'ar Fatakwal, inda ya digiri na uku a fannin nazarin kifaye a shekarar 1995. A shekarar 1998, Dr. Goodluck Jonathan ya ajiye aiki ya tsunduma cikin harkokin siyasa, inda ya shiga jam'iyyar PDP. A lokacin ne kuma ɗan takarar gwamnan jihar Bayelsa, Diepreye Solomon Peter Alamieyeseigha, ya ɗauke shi a matsayin mataimakinsa. A ranar 29 ga Mayun 1999 aka rantsar da Dr. Goodluck Jonathan a matsayin mataimakin gwamnan jihar Bayelsa. Bayan shekara 4 kuma suka sake samun nasara a zaɓen 2003, inda aka rantsar da shi mataimakin gwamna a karo na biyu. A cikin watan Satumban 2005, 'yan sanda a birnin London suka kama gwamna Alamieyeseigha bisa tuhumar halatta kuɗin haram. Sai dai kafin a kai ga masa hukunci, zakara ya ba shi sa'a, ya samu ya shigar mata ya gudo gida Najeriya. Wannan abin kunya da gwamnan Bayelsa ya yi ya fusata shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo. Don haka yasa 'yan majalisar dokoki na jihar suka tsige gwamna a ranar 9 ga Disamban 2005. Bayan haka ne kuma aka rantsar da Dr. Goodluck Jonathan a matsayin gwamnan jihar Bayelsa. Daga nan ya ci gaba da mulki zuwa ƙarshen wa'adinsa, wato watan Mayun 2007. A zaɓen shekara ta 2007, shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya nemi yin tazarce a karo na uku. Amma bai sami nasarar sauya kundin tsarin mulkin ƙasa ba. Don haka ya zaɓo gwamnan jihar Katsina Alhaji Umaru Musa 'Yar'adua ya yi takarar shugaban ƙasa a jam'iyyarsa ta PDP. Sannan kuma ya ɗauko gwamnan jihar Rivers Chief Peter Odili ya yi takarar mataimakin shugaban ƙasa. Amma ranar zaɓen fidda gwanin jam'iyyar PDP, muƙarraban shugaba Obasanjo da suka hada da ministan birnin tarayya Abuja Malam Nasiru El Rufa'i da shugaban hukumar EFCC Malam Nuhu Ribadu suka kawo hujjojin da ke nuna cewa akwai kwakwarar tuhumar cin hanci da rashawa akan Peter Odili. Don haka, bayan da Obasanjo ya yi taza da tsifa tsakanin gwamnonin jihohin shiyar kudu maso kudancin Najeriya, sai ya zaɓo Goodluck Jonathan, kasancewar babu wani zargi a kansa. Lokacin da ya kira Jonathan ya yi masa albishir da kujerar mataimakin shugaban ƙasa, sai Jonathan ya nuna shi dai ya fi so a bashi ya koma kujerar gwamnan jihar Bayelsa a karo na biyu. Sai da Obasanjo ya yi jan ido sannan Dr. Goodluck Jonathan ya amince ya yi takarar mataimakin shugaban ƙasa. Ilai kuwa A ranar 29 ga Mayun shekara ta 2007 aka rantsar da Alhaji Umaru Musa 'Yar'adua a matsayin shugaban ƙasa da Dr. Goodluck Jonathan a matsayin mataimakinsa. Kuma shi shugaba 'Yar'adua ya ɗora alhakin tattaunawa da tsagerin da ke tada ƙayar baya a yankinsu na Niger Delta mai arzikin man fetur. Sai dai shugaba 'Yar'adua ya sha fama da rashin lafiya. A ranar 23 ga Nuwamban shekarar 2009 kuma rashin lafiyar ta tsananta har aka fita da shi ƙasar Saudiya neman magani. Amma ya bar Najeriya ba tare da miƙa ragama mulki ga mataimakinsa ba. Su kuma iyalinsa da muƙarrabansa sai suka kewaye shi, suka hana Dr. Jonathan ko gaisa da marar lafiyar. Tsawon watanni ukun da ya yana jinya a Saudiya, an yi ta cece kuce a Najeriya har da zanga-zanga da ƙungiyoyin kudancin ƙasar nan. A nasa ɓangaren, Dr. Goodluck Jonathan ya ƙi amincewa ya yi duk wani aiki da doka ta tanadar wa shugaban ƙasa. Komai aka yi sai ce ai shi ba muƙaddashin shugaban ƙasa ba ne, saboda ba a ba shi a rubuce ba. Hatta jagoran 'yan adawa na lokacin, Janar Muhammadu Buhari mai ritaya, ya nemi ministoci da majalisar dokoki ta ƙasa su bayyana shugaba 'Yar'adua a matsayin wanda ya gaza, sannan kuma su tsige shi. A ranar Kirsimetin shekara ta 2009, wani matashi ɗan Najeriya, Umar Faruk Abdulmutallabi, ya kai hari wani jirgin saman Amurka ta hanyar ɗana bom a ɗan kamfansa. Ko da yake dai bai yi nasarar tarwatsa jirgin ba, amma lamarin ya sa an ƙara gane giɓin da shugaba 'Yar'adua ya bari, saboda Amurka ta rasa wanda za ta yi magana da shi a matsayin shugaban Najeriya. Ana cikin haka ne wa'adin aikin babban jojin Najeriya Idris Kutigi ya cika ranar 30 ga Disamban 2010. Majalisar Harkokin Shari'a ta ƙasa NJC ta ba da mai shari'a Katsina Alu a matsayin magajinsa. Amma shugaban ƙasar da zai rantsar da shi yana kwance a asibitin Saudiya. Shi kuma mataimakinsa ba shi da ikon rantsar da babban joji. A ƙarshe dai sai babban joji mai barin gado ne ya rantsar da babban joji mai kama aiki. A farkon watan Janairu kuma sai aka shiga batun wa zai sa hannu a dokar kasafin kuɗi ta ƙasa. Dr. Goodluck Jonathan ya ƙi amincewa ya sa hannu har sai in an miƙa masa ragaman mulki. Don haka ministoci kansu ya rabu biyu. Yayin da ministan yaɗa labarai Farfesa Dora Akunyili ke neman a bayyana gazawar 'Yar'adua a gwamnatance, shi kuma ministan ilimi Farfesa Sam Egwu na goyon bayan a jira shi har Allah ya ba shi lafiya. Ana cikin wannan turka-turka ne shugaba Umar Musa 'Yar'adua ya yi magana ta 'yan sakanni da sashen Hausa na BBC. A ranar 9 ga Fabrairun 2010, Majalisar Dattawa ƙarƙashin Sanata Ike Ekweremadu ta yi amfani da wannan murya ta shugaban ƙasa ta danƙa mulki ga mataimakinsa. Wannan mataki ya saɓa wa tsarin mulkin Najeriya. Amma majalisar ta ce ta yi haka ne don tsamo Najeriya daga halin tsaka mai wuya. Duk da haka, ministan shari'a Michael Aondoakaa ya yi ƙoƙarin ƙalubalantar matakin. Amma washe gari Laraba sai shugaban ƙasa na riƙon ƙwarya Dr. Goodluck Jonathan ya sauya Aondoakaa wurin aiki daga ma'aikatar shari'a zuwa ma'aikatar ayyuka na musamman. Makonni 2 bayan baiwa Jonathan riƙon ƙasa, sai muƙarrabai da iyalan shugaba 'Yar'adua suka dawo da shi gida ranar 24 ga Fabrairun 2010. Amma bai iya bayyana gaban jama'a ba saboda tsananin ciwo. Don haka, Dr. Jonathan ya ci gaba da riƙon ƙwarya. Wata guda da fara riƙon ƙwaryar ne kuma ya sallami mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, Janar Abdullahi Sarki Mukhtar, inda ya maye gurbinsa da Janar Aliyu Gusau. Daga nan kuma ya sallami ministocin 'Yar'adua, ya maye gurbinsu da sababbi, in banda 'yan tsiraru da suka goyi bayan a miƙa masa mulki. Haka ya ci gaba da mulki yadda ya so har zuwa ranar 5 ga watan Mayun shekara ta 2010, lokacin da Allah ya yi wa shugaba 'Yar'adua rasuwa. Ranar 6 ga Mayun 2010 kuma sai aka rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasa mai cikakken iko. Daga nan ya zaɓi gwamnan jihar Kaduna Architect Namadi Sambo ya zama mataimakinsa. A haka suka shiga zaɓen shugaban ƙasa na 2011. Duk da yunkurin da 'yan arewa suka yi na hana shi tsayawa bisa fahimtar cewa Obasanjo ɗan kudu ya shekara 8, don haka tun da ɗan arewa 'Yar'adua ya rasu, kamata ya Jonathan ya haƙura, wani ɗan arewan ya karɓa ya ƙarasa wa'adin.
Amma dai Dr. Jonathan shi ya yi nasara a jam'iyyarsa ta PDP, kuma daga bisani ya kaɗa Janar Muhammadu Buhari na CPC da Malam Nuhu Ribadu na ACN da Malam Ibrahim Shekarau na ANPP. Tsawon wa'adin mulkinsa, Dr. Goodluck Jonathan ya sha fama da adawa da tsangwama daga wurin 'yan siyasa da al'ummar Najeriya. A zamaninsa ne kuma ƙungiyar 'yan ta'addan Boko Haram ta yi ƙarfi har ta ƙwace iko da ƙananan hukumomin Najeriya aƙalla 17. Ha kuma sace ɗaliban makarantar sakandaren 'yan mata ta garin Chibok ya jawo ƙimarsa ta karya idon ƙasashen duniya. A ɓangaren tattalin arziki, alƙalman ƙididdiga sun nuna cewa arzikin Najeriya ya bunƙasa zamanin mulkin Dr. Goodluck Jonathan. Sai dai adadin matalauta, musamman ma a arewacin Najeriya, ya ƙaru matuƙa gaya. A farkon watan Janairun 2012, Dr. Jonathan ya janye tallafin man fetur, abin da ya ɗaga farashin litar mai daga Naira 65 zuwa Naira 141. Hakan ya sa al'umma suka fita zanga-zangar ƙin amincewa da wannan tallafi, yayin da ƙungiyoyin ƙwadago suka shiga yajin aiki. Bayan da aka sha tataɓurza, shugaba Goodluck ya amince da sassauta farashin zuwa Naira 97 kowace lita. Tun daga nan gwamnatinsa bata farfado daga sukar 'yan adawa ba, duk da cewa ta samar da sababbin hanyoyin jirgin ƙasa a faɗin Najeriya, inda ya kammala aikin Abuja zuwa Kaduna kafin cikar wa'adin mulkinsa. Kuma a zamaninsa ne aka karkasa kamfanin samar da wutar lantarki na ƙasa, wato PHCN, gida 15, sannan aka sayar da kamfanonin rarraba wutar ga 'yan kasuwa. Manufar shirin dai ita ce inganta harkar wutar lantarki, amma dai haƙa bata cimma ruwa ba, domin kuwa har yanzu jiya yau. A shekarar 2014, Dr. Jonathan ya ƙaddamar da taron tattauna makomar ƙasa, inda wakilai 492 da kowane lungu da saƙo na Najeriya suka haɗu a Abuja domin tattaunawa. A ƙarshen wa'adin mulkinsa na farko, manyan jam'iyyun adawa na CPC da ACN da ANPP suka haɗe da wasu tsagi na PDP da APGA suka kafa babbar jam'iyya ta APC da nufin kayar da shi daga kan kujerar mulki. Hakan kuwa aka yi, domin a zaɓen shugaban ƙasa na 28 ga watan Maris na shekarar 2015, Janar Muhammadu Buhari mai ritaya na jam'iyyar APC shine ya nasara. Inda shugaba Goodluck Jonathan ya kafa tarihi a dimokuraɗiyyar Najeriya shine tunda ya fahimci shi zai sha kaye, kafin ma hukumar zaɓe INEC ta sanar da sakamakon zaɓen, ya kira Janar Buhari ya taya shi murnar samun nasara. Wannan ta sa aka miƙa mulki salin alin ba tare da tashin hankali ba. Bayan sauka daga kujerarsa, Dr. Goodluck Jonathan ya shiga cikin jerin dattawan nahiyar Afirka waɗanda hukumomi da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa ke sa su sasanta rikici tsakanin ƙasashe. Sai dai a zaɓen shekarar 2023 an yi yunƙurin tsayar da shi takara a ƙarƙashin jam'iyyar APC mai mulki, amma bai amince ba. Domin ci gaba da samun bidiyon kan tarihin shugabannin Najeriya da ma sauran rahotannin da muke kawo muku, sai ku danna subscribe da ƙararrawar da ke ƙasa. Haka kuma za ku iya rubuta mana sunayen mutanen da kuke son mu kawo musu tarihinsu nan gaba a wannan sashen da aka tanada na bayyana ra'ayoyi a ƙasa.